شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أفضل الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 13 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 30 ga watan shida shekara ta 2015. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratul A'raf. Za mu ci gaba insha Allah daga aya ta 57. Wannan karatu ya ƙunshi bayani akan cewa nasihar annabawa tsarin ta guda ce. Wato nasihar da annabawa suka yi gaba ɗayansu, tsarin wannan nasihan guda ne. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushra.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات، كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Kuma Allah shine wanda yake aiko iskoki. Wato Allah maɗaukaki shi yake aiko iskoki waɗanda suke zama masu albishir gab da zuwa rahamarsa, saboda iska ita ke ɗaukan ruwan sama. Zuwa rahamar Allah wato shine zuwa ruwan sama. Abin da ke kawo albishir da cewa za a samu ruwa wato shine iska. Wa ya turo wannan iska? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har sai waɗannan iskoki sun ɗauki giragizai masu nauyi. Iska za ka ga ta ɗauki girgije mai nauyin gaske. Allah ya kira su da suna suna da nauyi, saboda ruwan da ake saukarwa daga girgije sau da yawa wannan ruwan idan ya gudana ya malala akan samu ta'adi, wanda in ka yi tunani aka ce ma wannan ruwan daga sama ya sauko, gashi irin barnar da ya yi, kuma iska take ɗauke da wannan ruwan, abin sai ya baka mamaki.
Wannan hikima ce ta Allah da kuma ikonsa. Allah ya turo iska, iska ta ɗauki girgije, girgijen nan yana ɗauke da ruwan sama mai yawan gaske, sahaban thiqalan. Sannan wani abin mamaki, suqnahu li baladin mayyitin, sai mu riƙa kora wannan iska zuwa ga ƙasa da take matacciya. Wato idan girgije yana ɗauke da ruwa, hadari ya zamanto yana ɗauke da ruwan sama, wannan hadarin ba sharaɗi ba ne inda ya haɗu Allah Maɗaukaki ya saukar da ruwan a wurin. Yana iya kora wannan ruwan zuwa wata ƙasa wacce ta mutu. Fa anzalna bihi al-ma'a, sai mu saukar da ruwa a wannan ƙasan. Fa akhrajna bihi min kulli samarat, sai mu fitar da dukkan ƴaƴan itatuwa a dalilin wannan ruwa. Shi yasa ya ce bihi, ya'ani bil ma'i. Fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi, fa akhrajna bil ma'i min kulli samarat. Lamirin yana komawa ga alma'u, ba ga ainihin girgijen ba. Wato Allah yana kore iskoki, waɗannan iskoki su suke ɗaukan girgije, shi ko girgije ya ɗauki ruwan sama, ruwan saman nan mai nauyin gaske. Allah ya kora wannan girgije zuwa ƙasar da take matacciya, ya saukar da ruwa daga wannan girgijen, sannan kuma har a samu wato fitowar 'ya'yan itatuwa daban-daban. Min kulli samarat, ya ce kowane irin ɗan ice, domin babu wani abu mai rai wanda yake duniyan nan wanda bai dogara da ruwan sama ba. Don haka yasa ya ce wa khalaqna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk wani abu mai rai mun halicce shi ne daga ruwa. Fa akhrajna bihi min kulli samarati kadhalika nukhrijul mauta. Allah ya ce to kamar yanda kuka ga haka, haka nan muke fitar da matattu a ranar kiyama. La'allakum tazakkarun, da fatan za ku tuna. Yanda kaga Allah yana saukar da ruwan sama, ƙasa tana mace, amma a dalilin wannan ruwa ƙasan ta rayu, to haka Allah Maɗaukaki zai saukar da ruwan sama a ƙarshen duniya a ranar ƙiyama. A dalilin wannan ruwa ‘yan adam su toho yanda kasan shuka yana fitowa. Wanda yana kama da inda Allah Maɗaukaki yake faɗa a suratul Rum aya ta 46, wa min ayatihi an yursila riyaha mubashshiratin wa liyudhiqakum min rahmatihi wa litajriya al-fulku bi amrihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Saukar ruwan sama aya ce da take tabbatar maka akwai Allah. Saboda haka yasa Allah ya yi misali, idan ma baka san shi ba, baka san waye Allah ba, sai ce wa huwa allazi yaf'alu zalika. Allah shi yake wannan. Ne ya ce gaba?
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Wato ƙasa mai kyau tana fitar da tsironta da izinin Allah mahaliccinta. Idan an yi ruwan sama, kar ka ɗauka kuma kowace ƙasa ce take fitar da shuka, a'a, sai wanda Allah ya ga dama. Sai wanda Allah ya ga dama. Ga ruwan za a yi, amma ba kowace ƙasa ce take fitar da amfani ba. Wal baladu tayyibu, ƙasa mai kyau, ya kharuju nabatuhu bi izni rabbih, yana fitar da tsironsa amma ba ganin damansa ba, nan da izinin Allah, da izinin Allah. Wannan shine misalin da Allah ya bayar don ka gane bambanci tsakanin mumini da kafiri. Duniya tana mace, Allah zai turo annabawa su yi wa'azi, amma kome iya wa'azin annabin Allah sai wanda Allah ya ga dama zai shi. To haka ruwan sama, ƙasa tana mace, Allah zai turo ruwa, ruwan sama ya sauka, ba kowace ƙasa za ta fitar da shuka ba sai wanda Allah ya ga dama. Wa masalul mu'min masalul baladi tayyib yusibuhu al-matar fa yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Allah ya ba da misali da ƙasa mai kyau da kuma mumini. Ita ƙasa mai kyau tana fitar da tsironta bi izni rabbiha, amma fa da izinin Allah mahaliccinta. Wallazi khabusa, ƙasar da ta zama mara kyau ita ce alkhabisa. Wallazi khabusa, ƙasan da ya zama mara kyau, la ya kharuju illa nakida, Bai fitar da wani shuka sai da kyar, wato sai da kyar, bi ma'ana sai usran qalilan, da kyar ake samun abu ya fito a wannan ƙasa. To Allah ya ba da misalin mumini cikin sauƙi, da zaran an yi masa wa'azi yana ɗauka. Amma mutumin da Allah Maɗaukaki bai nufe shi da shiriya ba, to komai yawan wa'azi wannan mutumin bai samun shiriyar Allah. Kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Don haka kamar haka muke sarrafa ayoyi ga mutane da suke godiya ga Allah. Wato akwai buƙatar kenan mumini yayi ma Allah godiya, saboda misalin an yi a kansa ne. Kaga da farko Allah ya ba da misali da ruwan sama, zai turo iska, iska ta kore girgije, girgije yana ɗauke da ruwa, Allah ya kai shi ga matacciyar ƙasa ya zubar da wannan ruwa. Allah ya fitar da kowane irin ɗan ice a dalilin wannan ruwan sama. To sai aka ce haka nan misalin mumini yake shi ma. Allah zai turo annabawa, Allah ya turo manzanni, ya turo malamai su yi wa'azi. Da zaran ya ji wa'azin sai ya samu shiriyar Allah. Sai Allah madaukake ya ba da misali a ƙarshen sa ya ce liqaumin yashkuruna, ga mutanen da ke godiya. In ka lura duk misalin an yi ne gare ka kai mai imani, kai ma Allah godiya. Kai da ka samu damar imani, misalin ana yin sa ne da kai, ka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya saboda har ya sauwake maka shiryarsa. Domin imani babban kyauta ne daga Allah. Wanda ya samu imani ya ma Allah godiya. Akwai hadisai da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalin su shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali kamar yadda wannan aya ta zo da misali, haka ma manzon Allah ya buga misali. Masalu ma ba'asani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya, misalin abin da Allah ya aiko da shi na ilimi, kamar salil gaithil kathir, kamar ruwan sama ne Allah zai saukar da shi mai yawa. Asaba ardan, wannan ruwan sama da ya sauko, ƙasar da yake sauka a kanta iri-iri ce. Fakanat minha ta'ifa tayyiba qabilatil ma. Idan aka yi ruwan sama, ƙasar da ruwan ke sauka a kanta ba iri ɗaya ba ce. Akwai ƙasa mai kyau tana karɓan wannan ruwan. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kathir, saboda haka da ta karɓi wannan ruwa sai ta riƙa fitar da ciyayi da wato toho mai yawa, shuke-shuke da 'ya'yan itatuwa. Wa kanat minha ajadibu amsakatil ma, amma akwai kuma busasshiyar ƙasa wacce ita ba ta tsotson ruwan, amma za ta riƙe ruwan, ita ba ta tsotsa ba sannan kuma ba ta amfani shi ba, amma dai ta riƙe. To riƙe ruwan da ta yi shi ma ya yi amfani. Fa nafa Allahu bihan nasu, kaga mutane za su samu ragowar ruwa a doron ƙasa, domin inda ƙasar ta tsotse ruwan fa da ba a samu ruwa a tafki ba, a rafi ba, saboda wannan ƙasan ba ta tsotse ruwan ba. Saboda haka sai aka samu ruwan da mutane ke amfana da shi. Wa sharibu wa saqaw wa zara'u, su sha su yi ban ruwa, sannan kuma su shayar da dabbobinsu. Wa asaba minha ta'ifatun ukhra, sannan an samu wani yankin ƙasa kuma daban wanda ruwan ya sauka a kai. Kaga an samu ƙasa kashi uku kenan. Na farko ta karɓi ruwan, saboda haka ta fitar da 'ya'yan shuke-shuke masu yawa. Na biyu, ta ƙi tsotson wannan ruwan, don haka sai ta riƙe shi. Riƙe wannan ruwan da ta yi sai zama 'yan adam sun amfana da wannan ruwa, haka nan su ma dabbobi sun amfana da shi, da kuma manoma da sauransu. Saboda haka kaga kenan wannan ƙasan ita ma ta yi amfani, ɗan adam ya amfana da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa asaba minha ta'ifatun ukhra innama hiya qi'an. To an samu wani yankin ƙasa, wannan ko rairayi ne, la tumsikul ma'a wa la tumbitul kala'a. Idan aka yi ruwan sama akan rairayi, mai ke faruwa? Rairayi yana tsotsa ruwan, shi bai amfana ba, sannan bai riƙe ruwan ba, bare dabbobi su amfana da shi. Kaga bai amfana ba kuma bai amfanar ba. Falizalika mislu man faqiha fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'asani Allah bihi fa'alima wa 'allama, wa mislu man lam yarfa' bidhalika ra'sa. Don haka yanda Allah ya ba da misali cikin wannan aya, haka manzon Allah ya ba da misali da wa'azin da yake zuwa da shi, wato shiriyar da ya kawo da ilimin da ya kawo. Mutane da ke sauraro iri uku ne. Mutane da suke sauraro iri uku ne. Na farko, akwai wanda Yake karanta sunnar Manzon Allah. Wato akwai wanda ke sauraron karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan karantarwa da ya samu zai amfanar, ya amfana, ya amfanar, ya yi amfani da wannan ilimi da ya samu na sunna, sannan kuma ya karantar da mutane, kaga ya ci riba kuma an ci riba da shi. To misalin ruwan sama da Allah ya ba da kenan, ana samun ƙasar da ruwan idan ya sauka a kanta, ita wannan ƙasa tana amfana da ruwan, saboda kuma sai ta amfanar, shi yasa take fitar da wato ciyayi da shuke-shuke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyu fa shine mutumin da ya kasance ya samu ilimin addini, ya samu ilimin addini, amma shi bai amfana da ilimin ba, sai dai fa ya amfanar. Bai amfana da wannan ilimin ba, amma ya amfanar. Kamar misali ruwan saman da aka yi, ƙasar ta zamanto wato ba ta tsotsa ruwan ba, ta riƙe, kaga ita ba ta yi amfani da wannan ruwan ba, amma riƙe ruwan da ta yi fa, dabbobi da 'yan adam sun yi amfani da shi. Saboda haka ita ƙasar ba ta amfana ba, amma ta amfanar. Ana samun mutumin da ya karanci sunnar Manzon Allah, ya karanci addinin musulunci, amma shi bai amfana ba. Wato za ka samu mutumin da yana da ilimi bai aiki da shi, amma yana karantar da wannan ilimin, saboda haka yana da riba har yanzu. Allah ya sa mu gane. Manzon Allah ya ce to mutum na uku shine masalu man lam yarfa bi dhalika ra'sa, misalin da Allah ya buga na mutumin da baya ko daga kansa ya kalli wa'azin da annabawan Allah suka zo da shi. Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, bai karɓi shiriyar Allah wanda Allah ya aiko ni da shi ba. Wannan hadisin yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim. Malaman hadisi sun yi sharhi a kansa mai tsawo, wanda suke magana akan yana daga cikin hadisan da manzon Allah ya yi bayani akan falala da ke tare da ilimi, wato na sunnarsa. Kamar misali al-Imam an-Nawawi ya yi sharhi a kansa a sharhu sahih Muslim, juz'i na 15, shafi na 47 zuwa 48. Hakanan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi sharhi a kansa a littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujallal na farko, shafi na 65. Wannan misali da annabi ya ba da ba misali ne a kansa shi kadai ba, misali ne wanda Allah ya bayar game da annabawan da yake aikowa, saboda su suke zuwa da shari'a, su suke zuwa da ilimi. Saboda haka sai Allah ya ba mu misali da ruwan sama kamar yadda yake aiko annabawa. Kaga wannan yana gwada maka cewar asali ita duniya, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, yana cewa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 603, yana cewa asalin duniya, wato Allah Maɗaukaki da ya turo annabi Adam, kafin ma ya zo duniya ya zo ne da annabtansa. Ku gane cewa duniya Allah bai yi ta don kafirci ba. Mutumin farko da ya sauka a doron duniya annabin Allah ne. To ina magana kafirci? Shi yasa Allah ke cewa kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu nabiyyina. Farko mutane al'umma guda ne, daga baya Allah ya turo annabawa saboda jaddada yanda duniya take a farkonta. A yanda duniya take farkonta musulma ce, babu kafirci. Waye mutum na farko? Shine annabi Adam. Annabi Adam alaihi salam, wanda duk wani musulmi ya tabbata annabi Adam shine mutum na farko wanda Allah ya kawo duniya. To annabin Allah ne. Laifin ma da yayi ba a nan ba ne, a gidan aljanna ne, ba ma a duniya nan ba ne. Allah ya sa mun gane. Laifin da annabi Adam ya ma Allah ba ma a doron duniya ba ne, a gidan aljanna ne. Kuma Allah ya gafarta masa tun a gidan aljanna kafin ya saukar da shi a duniya. Saboda haka annabi Adam yana zuwa duniya ne a matsayin mai mutumin ƙwarai, kuma annabin Allah. Saboda haka duk ‘ya'yansa da yake haihuwa yana isar da saƙon Allah zuwa gare su. Yace wa zalika annan nasa kanu ba'da Adam alaihi salam wa qabla Nuhin alaihi salam ala tauhid wal ikhlas. Har Allah ya kawo rasuwar annabi Adam alaihi salam. Lokacin da annabi Adam ya rasu, zuriyarsa sun ci gaba da tabbata akan tauhidi da ikhlasi, tsarkake Allah da bautansa da kauce ma shirka, kama kana alaihi abuhum Adam Abul bashar alaihi salam, kamar yadda ainihin babansu shine annabi Adam ya kasance. Zuriyarsa sun kasance wato akan wannan tafarki na gaskiya, tafarki na wato tauhidi, hatta btada'u shirka wa ibadatul awsan bid'a min tilqa'i anfusihim. Daga baya shaitan ya samu cin nasara akan wasu daga cikin 'yan adam.
Daga nan aka fara samun kirkirowar shirka a doron duniya, da shirka da camfi da sauransu. Lam yanzilillahu biha kitaban wala arsala biha rasula. Ya aka yi aka samu shirka bayan tafiyar Annabi Adam? Bi shubuhatin zayyana shaytanu min jihatil maqayis fasida. Saboda me? Shaytan shi yake sa ma mugun tunani. Dama tunani shi ke sa ka yi mummunan misali, ai saboda kaza shi yasa aka yi kaza. To wannan shaytan ke kawowa. Shaytan ya dinga saka a cikin zukatan mutane har dai aka waye gari kuma an samu shirka. To shirka ta zo baya ga cewar Annabi Adam alaihi salam mutum na farko a duniya, annabin Allah ne, musulmi ne, mai ikhlasi ne, mai wa'azi ne zuwa ga Allah. Saboda haka daga shi zuwa ga zuriyarsa ba a samu kafiri ba. Ya aka yi daga baya kafirci ya bayyana? To da kafirci ya bayyana, sai Allah maɗaukaki ya ce bari ya turo annabi saboda ya sake mayar da mutane zuwa ga wancan tafarki na farko, shine tafarki na Annabi Adam alaihi salam. Amma kar mu manta, ya ba mu fa misali da shiriyarsa, ya ba mu misalin shiriyarsa da ruwan sama. Idan aka yi ruwan sama, shin ƙasan kowace ke karɓan wannan ruwa? A ba kowace ba ce. To ka gane, shi yasa shirka da kafirci ba su gushe ba har zuwa yau. Amma Allah maɗaukaki bai bar aiko manzanni ba. Ya ba da wannan ya zama ishara gare ka, ya baka misali da saukar ruwan sama, ya baka misali da ƙasar da ruwan ke sauka a kanta. Albaladu tayyib yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Saboda haka koda a ce jama'a sun lalace, idan Allah ya aiko masu wa'azi, kar ka ɗauka kowa ne zai shiru, sai wanda Allah ya nufe shi da shirya. Allah ka sa muna ciki. Ya ba da misali da wa Annabi Nuhu alaihi salam.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah madaukake ce hakika mun aiki Nuhu zuwa ga jama'ansa. Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa. Waɗannan kisoshi da Allah ya ba da a Suratul A'raf ba cikakkun labarai ba ne, yana ba dai baka misali ne da ya gina akan wannan aya wanda yake cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida, illa iyaka. Saboda haka labarin da za a bayar na annabawa a Suratul A'raf labari ne takaitacce wanda bai da tsawon bayani, don dai ka gane tsarin wa'azin annabawan Allah guda ne, shiriyar da suke kawowa guda ce, amma ya aka yi mutane ba su karɓanta gaba ɗaya? Sai wanda Allah ya nufa. Shine don haka akwai ainihin nufin Allah farkon tafiya, akwai wanda Allah ya kaddara zai shiryu, wani kuma Allah bai nufe shi da shirya ba. Allah ka saba mu ba ne. Annabi Nuhu alaihi salam ya taho, fa makasa fihim alf sanatin illa 50 ama, ya dinga wa'azi ga waɗannan mutane. Faƙala ya ce, ya ƙaumi, ya ku jama'ata, i'budullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ni ina tsoron azabar wani yini mai girma a kanku. Azabar wani yini mai girma, ina tsoron wannan azaba a kanku. Wani yini kenan? Shine azabu yawmil qiyama. Yini mai girma shine yinin kiyama. In an ce labari mai girma, shine labarin kiyama. Shi yasa Allah ya ce amma yatasaalun anin naba'il azim. In an ce labari mai girma, labarin kiyama ne. Yini mai girma, yinin kiyama ne. Azaba mai girma, azabar kiyama ne. Allah ka tsare mu. Qala al mala'u.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Qala al mala'u min qaumihi. Idan aka ce al mala'u da Larabci, ana nufin as-sada wal qada wal kubara, wato manyan gari su ne dai ake kira al mala'u. Idan ka ce shugabanni, kayi daidai. Idan ka ce jagorai, kayi daidai. Idan ka ce manyan gari, kayi daidai. Mashawarta, kayi daidai. Wato waɗanda suke faɗa a ji, waɗanda suke faɗa a ji a gari su ne almala'u. Duk inda ka ji Allah ya ce almala'u, ana nufin su ne masu faɗa a ji. Almala'u su ne manyan gari.
Qala al mala'u min qaumihi, sai manyan gari cikin jama'ansa suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Lalle kai Nuhu muna ganin kana cikin bata mabayyani. Abin da yasa suka ga suke cewa annabi Nuhu yana cikin bata mabayyani, saboda halakar da take tare da su, kuma babu wani annabin da ya daɗe kamar annabi Nuhu ta wajen wa'azi. Makasa fihim alfa sanati illa 50 ama, shekara 950 ana abu guda. Saboda haka suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Wannan ba su kadai ba ne, kamar yadda Allah yake faɗa, ɗabi'a ce ta kafirai tun daga farkon zamani har ƙarshen ta. Wato shi mutum idan ya ɓata yakan ga kansa akan shirya. Allah ka tsare mu. Ita ɓata da kake gani mutum baya kanta ya gane ya ɓata sai ɗaɗɗaya. Da yawa ɓatattu suna ganin su ne shiryayyu. Da yawa ɓatattu sukan ga cewa su ne shiryayyu, kamar yadda Allah ya ba mu labari, wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Da sun ga muminai sai su ce kaga waɗancan fa batattu ne. Kaga ashe su ba su gane cewa su ne suke cikin bata ba. Saboda haka ba abin da ke nuna maka kana tabbata akan gaskiya sai hujja. Babu abin da ke nuna maka cewa kana tabbata akan gaskiya sai hujja. Karka ce a'a ni Ahlus sunna, na to Ahlus sunna, sai ka auna me hujjan Ahlus sunna. Ka tabbata kana da hujjar Ahlus sunna. Menene hujjar Ahlus sunna? Ka samu hujja. Haka halinka yake, nan ma ka samu hujja, to shine ka tsira. Amma mutum bai sanin cewa yana cikin bata, kullum gani yake yana kan shirya. Ba wanda ke jingina kansa da bata sai wanda ke da hankali yake aunawa, yake auna al'adunsa, ɗabi'unsa, yana auna su da karantarwar manzanni, yana wa kansa hisabi. Wanda ke wa kansa hisabi shine wanda kawai a kiyama baya nadama. Saboda haka mu riƙa wai kawo mu wato hisabi. Allah ya kare mu. Qala ya qaumi laysa bi dalala.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, laysa bi dalalatun, babu bata a tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni dan sako ne daga mahaliccin dukkan talikai. Ni dan sako ne daga mahaliccin kowa da komai. Mahaliccin kowa da komai shi ya aiko ni, saboda haka ba maganar tabin hankali tare da ni. Uballighukum risalati rabbi.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Uballighukum risalati rabbi, ina mai isar da saƙonnin mahalicci na Allah. Ni dan saƙo ne daga wajen Allah, kuma abin da nake ƙoƙari in yi shine in isar da waɗannan saƙonnin, saboda suna da yawa. Saƙonnin da annabin Allah yakan zo da su suna da yawa. Wa ansahu lakum, kuma ina mai nasiha gare ku. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san wani abu game da Allah wanda ku ba ku sani ba. Ina da wani ilimi game da Allah wanda ku ba ku sani ba, saboda haka soyayya ke tsakanina da ku ba kiyayya ba ne. A wannan shine duka abin da kowane annabi yayi. Duk kowane annabi, kamar yadda kaga Allah ya fara da wannan, yanda Allah ya fara da annabi Nuhu alaihi salam, uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum. Wallahi haka kowane annabin Allah yayi. Saboda haka tsarin wa'azi na annabawa guda ɗaya ne. Allah bai taɓa canza tsarin wa'azinsa ba, sai dai tsarin shari'a. Akwai labarin Jabir bin Abdullah. Jabir ya ba da labari mai tsawo game da aikin hajjin annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ma sahabin da ya ba da labarin aikin hajjin annabi kamar Jabir bin Abdullah. Shi ya ba da labarin aikin hajjin manzon Allah daga farkon fitansa daga Madina har dawowarsa. Saboda haka yasa malamai da yawa suka ɗauki wannan hadisi a matsayin shine gimshiki na gane yanda ake aikin haji, domin hajjin manzon Allah guda ɗaya ne, aikin hajjin annabi guda ɗaya a rayuwarsa. Saboda haka wannan hajjin, wannan hadisin ya zama shine wato kamar madogaro. Na'am, akwai sahabbai da suka ba da labarin su ma, kamar Aisha, kamar Abu Huraira da sauransu, amma hadisin Jabir ya fi tsawo, wanda ya sa malamai da yawa suka yi hadisin sharha, irin su Ibn Hazmi, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, akwai Ibn Taymiyyah da sauransu. Jabir ya ce lokacin da aka je Arfa, ranar Arfa, qala li ashabihi yawm Arfa, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar azahar ya haɗa ta da la'asar, ya fara gabatar da huduba. Wa hum awfaru ma kanu wa aksaru jam'a. Mutane sun haɗu inda duk ya kamata a ce an gama haɗuwa to Arfa ne, saboda ai idan ka rasa Arfa ka rasa aikin haji. Kaga kowa kenan ya zo, saboda babu wanda ke son ya rasa aikin haji. Tunda jama'a sun gama haɗuwa, sannan sai manzon Allah ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum mas'uluna anni. Wannan taro ku sani za a muku tambaya game da ni a kiyama. Fama antum qa'iluna, ina so ku bani amsar da za ku ba da a kiyama. Za a muku tambaya game da ni a ranar lahira. Shin idan an muku tambaya game da ni, wace amsa za ku ba ma Allah? Kalu, sai sahabbai suka ce, nashhadu annaka ballagta. Za mu ce ma Allah mun shaida ka isar da saƙon Allah, wa addaita wa nasahta, kuma ka yi nasiha ga al'umma. Sahabbai suna faɗa, faja'ala yarfa'u isbahu ila sama wa yankutuha alayhi. Manzon Allah sai yana daga yatsar yana saukarwa, yana dagawa yana saukarwa, yana nuna su yana cewa Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Ya Allah ka shaida ka ji abin da suke faɗa kuma ka gani. Ya Allah ka shaida ka ji abin da suke faɗa kuma ka gani. Wanda shine malaman sunna suke cewa haza isbatu lil uluwi bil fi'li. A aikace ma annabi ya nuna cewa Allah yana sama, saboda manzon Allah sai ya nuna sama sannan ya nuna sahabbai. Ya Allah ka shaida ka ga abin da suke, ya nuna sama ya nuna sahabbansa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana daga cikin dalilai waɗanda suke sa Ahlus sunna suke tabbatar da uluwullah, ɗaukakar Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Ibn al-Qayyim yayi magana a littafin Mukhtasarus Sawa'iq, mujallal na farko, shafi na 98. Isba'ahu ila sama'i, ya tsassa tana kallon sama, mustashhidan bi rabbih, yana mai kafa shaida da Allah allazi fawqa samawatihi, wanda yake saman sammai. Yana kafa shaida da Allah wanda yake saman sammai, annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin haka. Saboda haka kaga abin da sahabbai suka faɗa sai ya dace da abin da annabi Nuhu alaihi salam yake gaya wa mutanensa. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku saƙonnin mahalicina, wa ansahu lahum, kuma ina nasiha gare ku. Sahabbai suka ce nashhadu annaka ballagta wa addaita wa nasahta, mun shaida ya rasulullahi ka isar da saƙon Allah. Annabi Nuhu ya ce musu, awa ajibtum?
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, ko dai mamaki kuke saboda ambato game da mahalicinku ya zo ala rajulin minkum, akan wani mutum daga cikinku. Abin da ke baku mamaki shine an samu mutum ya zo da cewar ɗan saƙon Allah ne, walitattaku, yana gargaɗinku, liyunzirakum, saboda ya muku gargaɗi game da Allah, walitattaku, don ku kiyaye Allah nan, wala allakum turhamuna, da fatan ku samu rahamar Allah, a muku rahama. An samu mutum ya zo da saƙon Allah, wannan shine kuke mamaki? Kuma wallahi haka ne, duk duniya haka ne, duk annabawan Allah da Allah ya turo su, duk annabin da aka turo shi su dinga mamaki, ya za a ce an turo mutum? Shi kansa annabinmu annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon surori guda biyu, da farkon suratu Yunus aya ta 2, inda Allah ya ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum, ashe mutane suna mamaki wajen mun yi wahayi ga wani mutum daga cikinsu, an anzirin nasa wa Bashir lazina amanu, ka yi wa mutane gargaɗi, ka yi albishir ga waɗanda suka yi imani. Sannan a farkon suratu Qaf nan ma aya ta 2, bal ajabu an ja'ahum munzirun minhum faqala al kafiruna hadha shay'un ajib. Suna mamaki wai an samu mai wa'azi mai gargaɗi daga cikin mutane. To ba annabi Muhammad kaɗai ba, ba annabi Nuhu kaɗai ba, dukkan al'ummomi suna mamaki idan Allah ya tura musu mutum, suna mamaki. Ya Allah ya faɗa mana a cikin Suratu Tagabun aya ta 5 zuwa 6, alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu fazaqu wa bala amrihim wa lahum azabun alim. Alam ya'tikum naba'ul ladzina kafaru min qablu, me yake nufi? Duk kafirai da suka zo kafin zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk kafirai da suka zo kafin zamanin annabi, Allah yake ba da labarin sai ya ce zalika bi annahu qad ta'atihim qad kanat bi annahu kanat ta'atihim rusuluhum bil bayyinati. Manzanni za su zo musu da hujjoji. Faqalu, sai su ce abasharun yahdunana, yanzu mutum ne zai shiryar da mu? Da mutum za a turo ya shiryar da mu? Fa kafaru, sai suka kafirce. Wata wallahu wastaghna Allah wallahu ganiyun hamid. Abinda zai gwada ma duk kafirai ne, don Allah ya ce naba'ul lazina kafaru min qablu. Sannan ya ce me? Sannan Allah maɗaukaki ya ce zalika bi annahu kanat ta'atihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana. A suratul qamari Allah ya ba da misali da samudawa, kazzabat samudu bin nuzur faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur. Ko samudawa, Allah maɗaukaki ya tabbatar mana cewa wannan hali ne na kafirai tun zamanin farko. Allah shi kare mu. Kuma har yanzu, har zuwa yanzu, dan adam yana da wannan hali. Da zaran kana wa'azi, kai yake dubawa ba saƙon ba. Kai yake dubawa ba saƙon ba. Idan ya dube ka, in ya ga yaro ne, ce haba kai, yaro ne ashe mai wa'azi. Idan ya dube ka sai ya ganka mummuna, ya ce au ta kai da Allah kuma idan za Allah zai turo sako sai ya turo ta hannun marasa ma kyau. Kaga shedan bai bar rabuwa da mutane ba har yanzu. Don haka Allah ya faɗa mana a suratul Isra'i aya ta 94, wa ma mana'an nasa an yu'minu iz ja'ahumul huda. Kaga ba annabawa kaɗai ba kenan ko? Wa ma mana'an nasa, me ke hana mutane su yi imani idan shiriyar ta zo musu, illa an qalu aba'asallahu basharar rasula. Shikenan, ya za a yi mutum ya zama ɗan saƙon Allah? To shedan kuma sai ya amfani da naƙasa ta ɗan adam, ta nan zai hana kafiri ya gane gaskiya. Me Allah ya ce game da mutanen annabi Nuhu?
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Fakazzabu, don haka sun karyata annabi Nuhu alaihi salam. Fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi. Kaga labarin dama takaitacce ne. Sun karyata, mun tseratar da shi. Me yake nuna maka? An halaka su, magana ta kare. Mun tseratar da annabi Nuhu wallazina ma'ahu fil fulki, da waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwa. Wa agraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu a cikin ruwan tufana. Innahum kanu qauman amin. Lalle sun kasance mutane ne masu ɗimauta, mutane ne batattun gaske, wanda za a ɗauki shekara kusan 1000 ana ma wa'azi amma ka ki ɗauka. Allah ka tsare mu. Wannan ya faɗa mana a suratu Nuh, yana cewa mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Mimma khati'atihim, ana maganar ganganci, ba ganganci irin na mutanen annabi Nuhu alaihi salam. Babu ganganci da ɗan adam zai kamar gangancin mutanen annabi Nuhu alaihi salam. Ughriqu fa udkhilu naran falam yajidu lahum min dunillahi ansara. To mun ji saƙon annabi Nuhu alaihi salam, sai kuma na gaba.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa ila adin, su kuma adawa, akhahum, mun aika musu dan uwansu. Kaga nan ma rahama ce. Wato Allah yana gwada maka duk tsarin ma saƙon nasa yana ɗauke da rahama. Idan ya tashi aika saƙon, ba zai aiko baƙo ba, sai ya aiko ɗan gida, ɗan gida, ɗan uwanku, shi za a turo muku. Dan in baƙo ne ya ce kai haba, ba mu san halin mutum ba, tayewa mugu ne ko ɓarawo, kawai ya zo gari ya ce mana wai annabin Allah. To sai a ba ku annabin daga cikinku. Akhahum hudan, Allah ya ba ma ɗan uwansu annabi Hudu alaihi salam, aka tura ma adawa. Me ya saƙon annabi Hudu? Irin saƙon annabi Nuhu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ya ku jama'ata, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta fa in ba Allah ba. Afala tattaqun, shin ba za ku kiyaye Allah ba? Malaman tafsiri suna cewa gidajen adawa yana nan a wurin da ake kiransa al-ahqaf, wanda shine dalilin da yasa aka yi ma suratul Ahqaf suna da wannan kalma. Al-ahqaf asali ar-ramlu fi ma baina Umman ila Hadramaut bil Yaman. Akwai wani babban daji, babban daji a kudancin Saudiya, yana tsakanin Umman da ƙasar Yaman.
Wannan rairayi a nan ne da zamanin Adawa yake. Kuma ikon Allah, a yanzu babu ruwa a wannan yankin gaba ɗaya, rairayi ne. Amma a zamanin da kuma, wato a zamaninsu ƙasa ce mai dausayi mai amfani, ƙasa ce mai albarka. An samu zamani wanda ya zama mutane na alfahari da wannan yanki, amma a yanzu rairayi ne kawai. Akwai hadisin da ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisin Abu Zar Gifari, wani hadisi mai tsawo wanda yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Kamil anbiya ya Rasulullah, shin annabawa nawa ne?" Sai manzon Allah ya ce: 124,000, annabawa 100,000 ne da kuma 24,000. Sai na ce: "Ya Rasulullah, kamir rusulu minhum, manzanni daga cikin su guda nawa ne?" Qala, sai ya ce: 313 jammun gafir. Wato manzanni daga cikin su mutum 313. Qultu, sai ce: "Ya Rasulullah, man kana awwaluhum, waye na farkon manzannin?" Qala, sai ya ce: "Adam." Ashe ya nuna Annabi Adam manzo ne na Allah, tunda ya karantar da 'ya'yansa, 'ya'yansa ko ai mutane ne. Ya karantar da 'ya'yansa da jikokin, sannan baka ma san daɗewarsa a duniya ba. Shekara nawa yayi a duniya kafin Allah ya amshi ransa? Ba mamaki yayi dubun dubatan shekaru. To waɗannan shekaru da yayi kuwa, zuriyar tasa ta yi yawa, saboda haka yana ta karantar da su tauhidi. Shine yasa Abu Zar ya ce: "Ya Rasulullah, nabiyyun mursalun, Annabi Adam kana nufin annabin Allah ne kuma manzo, an aike shi?" Kala, sai ce: "Na'am, ƙwarai kuwa. Khalaqahu Allah bi yadihi, Allah ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Wa nafakha fihi min ruhihi, Allah ya busa masa rai da kansa. Thumma sawwahu qabla, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita halitta ta Annabi Adam." Sannan sai manzon Allah ya ce: "Ya Aba Zarri, ya kai Abu Zarri, zan gaya maka annabawa guda huɗu Suryaniyuna ne." Suryaniyun su ne asalin yare da ya gabaci ainihin yaren Yahudawa na yanzu, ya gabaci wanda ya haifar da yaren Ibraniya. Akwai Annabi Adam, Shitu, Annabi Nuhu, ya ce Khanu shine Annabi Idris alaihi salam, wato shine yaren farko, shine Suryaniyun. Suryaniya ita ce yaren farko kafin ruwan tufana. Ya ce wa huwa awwal man khatta bil qalami, Annabi Idris shine wanda ya fara rubutu da alkalami. Wa arba'atun min al arabi, to manzanni guda huɗu suna cikin Larabawa, akwai Hudu, akwai Salihu, akwai Shu'aibu. Sai manzon Allah ya ce: "Wa nabiyuka ya Aba Zarrin, da kuma annabinka ya kai Abu Zarri." Wato shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma balarabe ne. Yana nuna cewa Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu da Annabi Muhammad su ne Larabawa. Manzon Allah ya ce masa: "Wa awwalu nabiyyin min bani Isra'ila Musa wa akhiruhum Isa." Annabin farko ga banu Isra'il shine Annabi Musa alaihi salam, annabin ƙarshe kuma shine Annabi Isa. Wa awwalun nabiyyina Adam wa akhiruhum nabiyyuka Muhammad. Na farkon annabawa shine Annabi Adam alaihi salam, na ƙarshen annabawa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato wannan hadisin da yawa kana ganin sa cikin littafan tafsiri, musamman saboda an same shi a cikin littafin Ibn Hibban, Sahihu Ibn Hibban. Don haka yasa da yawa malamai suna kafa hujja da wannan, kasancewar an samu to ba su la'akari da tarihin malaman hadisi waɗanda suka raunana hadisi. Da zaran an ji wani malami guda ya inganta hadisi, to sai mutum ya dogara da shi. Wannan dalilin yasa akasarin malaman tafsiri suke sa wannan labari a cikin tafsirai, amma hadisin bai inganta ba. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisin 910, hadisin 5638, 690. Haka nan Bin Baz, Allah ya masa rahama, a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalati Mutanawwi'a, mujallal nabi, shafi na 66, ya ce: "Jami'ul ahadith fi hadha al-bab da'ifa." Duk wani hadisi da zai gaya maka ga yawan annabawa bai inganta ba. Duk wani hadisi da zai gaya maka ga yawan manzanni bai inganta ba. Game da hadisin Abu Zar al-Ghifari, ko da yake Ibn Hibban ya inganta shi, ya ce bal adda Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi yana da littafin da ake kira al-Mawdu'at, wanda hadisan ƙarya ya zuba a cikinsu, hadisan da ya zama ƙirƙiran su aka yi aka jingina su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai ya tattara ya rubuta littafi a kansu. Littafin yana da muhimmanci mallakansa. Ibn al-Jawzi ya saka hadisin Abu Zar al-Ghifari daga cikin hadisan da ba su inganta ba. Wal maqsud, ya ce abin nufi a nan shine Annahu laysa fi adadil anbiya war rusul khabarun yu'tamadu alai. Babu wani labari da ake dogara a kai wai a ce ga gaskiyar yawan annabawa da manzannin Allah. Fala ya'lamu adaduhum illa Allah. Fala ya'lamu adadahum illa Allah. Babu wanda ya san yawan annabawa da yawan manzanni sai Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinnahum jammun gafir, sai dai babu shakka annabawa suna da yawa, manzanni suna da yawa, kuma wannan shine gaskiya. Kamata yayi mutum yayi ƙoƙari ya daina faɗan cewa ga adadin annabawa. Duk wani hadisin da ka gani, hadisin bai inganta ba, musamman saboda Allah ya faɗa a suratu Gafir aya ta 78. Allah madaukake ya ce, wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Ana magana ne da annabi shi kansa. Allah madaukake ya ce mun aiko manzanni gabanin zuwanka, wasu daga cikinsu mun ba da labarin su gare ka, wasu daga cikinsu ba mu ba da labarin su ba gare ka. Kaga kenan shi kansa annabi ba yi ma da labarin wasu manzannin Allah. In ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi da cikakken labarin manzannin Allah, waɗanda kawai Allah ya ga dama zai ba da labarin su, su ne ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su. Saboda me? Saboda a cikin labarin su akwai wata hikima, akwai wani darasi wanda mabiyan annabi za su samu. Idan kaga Allah ya ba ma annabi labarin wani annabi, to cikin labarin ka lura akwai wani darasi da Allah yake so a samu, amma ba wai labarin kaɗai ne ake kawo a ba da ba. To me jama'ar annabi Hudu suka ce?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manyan gari daga cikin waɗanda suka kafurta cikin mutanensa suka ce inna lanaraka fi safahatin, lalle muna ganin kai annabi Hudu kana cikin wauta, wa inna lanazunnuka min al-kazibin, kuma mu muna tamanin ma kana cikin masu ƙarya. A me hikima a nan? Ka lura mutanen annabi Nuhu alaihi salam, mutanen annabi Nuhu alaihi salam lokacin da annabi Nuhu ya musu wa'azi, ka dubi aya ta 60, wani amsa suka ba mu annabi Nuhu? Qala al mala'u min qaumihi. Mutanen annabi Hudu fa, qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi. Su waye ake faɗa da su da'iman ne? Su ne manyan gari. Kaga wannan madarasi ne da ya kamata mutum ya gane. Su waye masu faɗa da addinin Allah tun zamanin annabi Nuhu zuwa ga zamanin annabi Hudu alaihi salam? Su ne manyan gari. Kala sai ya ce me? Ya qaumi laysa bi safaha.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Kala sai ce ya qaumi, ya ku jama'ata, laysa bi safahatun, babu wauta a tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni dan sako ne daga mahaliccin kowa da komai. Kaga amsarsa irin ta annabi Nuhu alaihi salam, ba bambanci. Bakar magana da aka yi iri ɗaya, saƙon da manzanni suke kawowa iri guda. Me ya ce musu a gaba?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballighukum risalati rabbi, ina mai isar da saƙonnin mahalicci na zuwa gare ku, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni mai nasiha ne gare ku kuma amintacce. Da ma a ce ba ni da amana, to da shine za ku faɗi wannan maganar, amma ina da amana wurin ku. Kun riga kun san kowaye ni, kun san yarantana, kun san kuruciyata, kun san yadda nake zuwa yau. Idan ba ni da amana kun sani, saboda haka ni mai nasiha ne gare ku. Awa ajibtum an ja'akum zikrun.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Awa ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum. Shi ma annabi Hudu ya ce yanzu kuna mamaki saboda tunatarwa ta zo muku daga wajen Allah mahaliccinku.
Ala rajulin minkum, saboda an samu tunatarwa akan Allah ya aiko wani mutum daga cikin ku ya zama shine mai tunatarwa gare ku, wannan shine abin mamaki. Kaga su ma mutanen annabi Nuhu haka suka yi, mutanen annabi Hudu ma haka suka yi. Liyunzirakum, an samu mutum daga cikin ku ya zo yana muku gargaɗi, shine abin da ke baku mamaki. Yace a wadhkuru, ku tuna fa, iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi nuhin, bayan tafiyar mutanen annabi Nuhu alaihi salam, ku ne fa aka sa masu maye bayansu. Don haka yasa adawa su suka biyo bayan zamanin annabi Nuhu alaihi salam. Kuma akwai wata rahama da Allah madaukake musu, wa zadakum fil khalqi basta, ya muku ƙarin ƙira ta wajen halittanku, ya muku ƙarin ƙira ta wajen halittanku, ya'ani tulan fil khalqi wa idami jismin ziyadatan ala ma kana alaihi aba'uhum. Ka gani kamar yadda hadisi ya zo daga Abu Huraira, akwai hadisi wanda sahabbai da dama sun ruwaito, daga cikinsu akwai Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin halittar Annabi Adam alaihi salam. Wannan riwaya ta Abu Huraira. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu Adama wa tuluhu 60 zira'an. Allah ya halicci Annabi Adam tsawonsa zira'i 60 ne. Tsawon Annabi Adam zira'i 60 ne. Sun makala, sannan sai Allah ya ce ma Annabi Adam, izhab fa sallim ala ula'ika minal mala'ika. Ka je kai sallama ga waɗancan mala'ikun. Fastami ma yuhayyunaka, ka saurari irin gaisuwan da za su yi maka. Tahiyyatan wa tahiyyatuka wa tahiyyatu zuriyatika. Wannan gaisuwar da mala'iku za su yi maka, to ita ce gaisuwarka da kuma zuriyarka, gaisuwar da za ka yi da gaisuwar da mala'iku za su ma. Amma da yake annabi Adam Allah ya riga ya ba shi ilimi, shine wa allama Adama, Allah da kansa ya karantar da annabi Adam. Allah Maɗaukaki da kansa ya karantar da annabi Adam, ba shi da buƙatar wani malami. Ka je ka gaida waɗannan mala'iku bayan an gama halittansa fa, je ka gaida waɗannan mala'iku. Yana tafiya sai ce assalamu alaikum. Waye koya mar? Allah ya koya mar. Dama abin da Allah ya ce mar, ka saurari amsar mala'ikun, to gaisuwanka da amsar mala'iku ita ce gaisuwanka da na zuriyarka har zuwa gidan aljanna. Faƙalu, sai suka ce assalamu alaika wa rahmatullah. Fazaduhu wa rahmatullah. Manzo Allah ya ce mala'iku sai suka ƙara wa rahmatullah. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kullu ma yadkhulul jannata ala surati adam. Yanda Allah ya halicci annabi Adam tsawon sa zira'i 60, haka kuma annabi Adam zai koma gidan aljanna da tsawon sa zira'i 60. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga aljanna tsawon sa zira'i 60, tunda annabi ya ce kullu man yadkhulul janna, idan dan musulmi aka yi barinsa ba a haife shi ba, matuƙar dai an taɓa busa masa rai, a ranar kiyama zai shiga aljanna tsawonsa zira'i 60. Babu mai shiga aljanna a matsayin jinjiri ko yaro, la. Duk wanda zai shiga aljanna, manzon Allah ya ce tsawonsa zira'i 60. To amma abin da muke so mu yi magana kai shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam yazalil khalqu yanqusu hatta al'ana. Tun daga zamanin annabi Adam sai Allah yana rage tsawon halittan, yana rage tsawon halittan har zuwa zamanin shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine malaman hadisi suke cewa, kamar in ka duba sharhin hadisin a Fathul Bari mujallal na 6 shafin 367, Ibn Hajar ya ce kullu qarnin yakunu nash'atuhu fi tuli aqsara min al-qarni alladhi qablahu. Abinda manzon Allah yake nufi shine bayan tafiyar annabi Adam, kowane ƙarni aka samu sai ya zama halittar mutanen wannan ƙarnin an rage tsawonsu, an rage faɗinsu, an rage kaurinsu daga ainihin tsawon mutanen da suka gabace su. Haka Allah ya dinga yana rage tsawo da kauri, yana rage tsawo da kauri, har aka kawo kan fantaha tanaqusu tuli ila hazihi al-umma, aka kawo ga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka kawo a lokacin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan wastaqarra al-amru ala zalika ila yawmil qiyamah. To tunda Allah ya aiko annabi sai Allah ya tsaye da tsawon halitta, ba sauran ragewa. An tsayar da rage tsawon halitta din, haka za a bar halittar dan adam har zuwa ƙarshen duniya. Amma dai tun daga zamanin annabi Adam rage tsawon halitta ake har zuwa bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan ya nuna maka cewa Aljanna ba a shiganta da tsawon da muke da shi yanzu. Ana shiga aljanna ne da tsawon mutum lokacin da Allah ya halicce shi, saboda babu wanda ya samu wannan karama, wannan mu'jiza in banda Annabi Adam alaihi salam. To amma wannan fa siffar masu tafiya aljanna ne, banda masu tafiya wuta. Allah ka tsare mu. Masu tafiya wuta halittar nasu ba haka take ba. Akwai hadisai da yawa kamar a Sahihu Muslim, Kitabul Jannati wa Sifatu Na'imiha wa Ahliha, babun nar yadkhuluha aljabbarun, hadisi na 2851, da Sunan Ibn Majah da Musnadul Imami Ahmad, littafan hadisai da yawa. Misali da Sahihu Muslim, hadisin Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dirsul kafiri aw nabul kafir mislu Uhud. Haƙori, fiƙar haƙori na kafiri dan wuta, girmanta ya kai dutsen Uhudu. Kaga kenan wanda zai tafi wuta girman halittansa ba irin na mai tafiya aljanna ba ne. Wa gilafu jildihi, kaurin fatan safa, masiratu salasati ayyamin, tafiyan kwana 3 ne. Kaga Annabi Adam ne ake cewa tsawon zira'i 60 kafin ka shiga aljanna zaka shiga a tsawonsa. Akwai wata riwaya ta Abu Hurairah wanda manzon Allah yake cewa ma baina mankibayil kafiri fin nari, tsakanin kafada biyu na kafiri, tsakanin kafadar dama zuwa kafadar hagu na kafiri a ranar kiyama, masirata salasati ayyamin, tafiyar kwanaki 3 ne. Tafiyar ma lirrakibil musri'i, sai an samu wanda ya hau abin hawa kuma wanda yake gwanin gudu, gwanin sukuwa. Sai an samu gwanin sukuwa shine wanda zai tafiyar kwana 3 kafin ya ratsa tazarar da ke tsakanin kafaɗar dama da hagu na kafiri. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal kafira la ya'zumu hatta inna birsahu al-a'zamu min Uhud. Manzo Allah ya ce Allah zai ninka girman kafiri. Allah zai girmama girman kafiri har sai an kai ga turmin haƙorinsa ya fi dutsen Uhudu girma a wannan riwaya. Fadilatu jasadihi ala dirsihi, ya ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda an gaya maka girman turmin haƙorin kafiri dan wuta, girman turmin haƙori wato haƙori na ƙarshen baki kenan ko, girmansa ya fi dutsen Uhudu. Sai manzo Allah ya ce to ba za a gaya maka yawan girman kafirin ba, sai ka auna kai a yanzu me ya kwatancen turmin haƙorinka da yawan girman jikinka, sai ka suranta kuma girman kafiri. Idan aka ce turmin haƙorinsa ya kai girman dutsen Uhudu, to jikinsa fa ka fadilati jasadi ahadikum ala dursihi. Manzo Allah ya ce kamar yanda jikinka a yanzu girmansa ba a haɗa shi da turmin haƙorinka, haka ma jikin kafiri a ranar kiyama. An dai baka misali da turmin haƙorin nasa. Akwai riwaya ta Abdullah bin Umar tana Musnadul Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'zumu ahlun nari fin nar, yan wuta a cikin wuta Allah yana girmama halittansu, hatta inna baina shahmati udhuni ahadihim ila atiqihi, tsakanin fatar kunnen ɗayansu zuwa ga kafaɗarsa masirata sab'i mi'ati amin, tafiya shekara 700 ne. Allah ka tsare mu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
All across ocean and